Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A yanzu yanzu muka samu labarin cewa rikici ya ƙara ɓallewa tsakanin Abba Kabir da Nasiru Yusuf Gawuna da Ganduje akan wanda za a rantsar a matsayin gwamnan jihar Kano. Wannan dalilin ne sa rikici ya kacame a tsakaninsu. Masu sauraron mu, sai ku biyo mu har zuwa ƙarshen wannan shirin domin jin yadda za ta kaya. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yi haƙuri ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora. A jiya muka samu wani mummunan labari wanda yake nuni akan rikici ya ɓalle tsakanin waɗannan mutane guda uku, Abba Kabir da Nasiru Yusuf Gawuna da kuma Ganduje. Rikici ya ɓalle a tsakaninsu akan wanda za a rantsar a matsayin gwamnan jihar Kano, inda Gawuna yake cewa duk da kotu ta kori shari'arsa, amma kuma su al'ummar da ke jihar Kano sun tabbata shi ya ci zaɓe, ba wai kai ba. Haka ma kuma shi ma dai Ganduje ya goyi bayan Gawuna akan abin da ya ce, inda dai shi ma Gandujen yake cewa kowa ya san maguɗi aka yi, ba wai kai ne ka ci zaɓen jihar Kano ba. A yanzu yanzu dai rikicin ya ƙara ɓallewa tsakanin Abba Kabir Yusuf da kuma Nasiru Yusuf Gawuna. Sai dai kuma Kwankwaso da ya ga za su yi wa Abba Kabir Yusuf taron dangi, shi ma dai a halin yanzu ya shiga wa Abba Kabir Yusuf, inda yake cewa aiko sai dai a yi ta ta ƙare, don kuwa ba zan bari ina kallo ku ci mutuncin Abba Kabir Yusuf ba. Cewar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, yanzu dai shi ma ya shiga rikicin da babu ruwansa. A yanzu yanzu jam'iyyar APC da ta NNPP dai rikici ya ɓalle, sai dai mu ce Allah ya kwantar da shi. To masu sauraron mu, kaɗan daga cikin jigon rahotannin namu na yau kenan. Duka duka an ne muka kawo ƙarshen wannan shirin. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yi haƙuri ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryen namu game da sabbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗora. Za a na sanar da kai ba tare da ɓata lokaci ba ko kuma ka je nema zuwa su guraren. Mun gode sosai da sosai.